Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Ka ganin kila saboda shi ya ɗauki nauyin biyan allowance allowance, yana ganin yana ɗauke ma gwamnati wani nauyi.
To, yana da na yadda ya ɗauki nauyi yana yi, amma ai ka san wadata mutum sai Allah. Yanzu da aka zo wannan lokacin, tun da an riga an sulhu an cakuɗe wuri guda. Shi mai girma Abdulaziz Yari yana iya nashi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Amma kuma ai wani abu yanzu ya ɗan ja baya bisa ga yadda ake amma.
Abin da yake ya fasa yi ne.
Gaskiya bai fasa ba, amma dai ya ragu. Wallahi ya ragu ga al'umma. Tsakani da Allah ya ragu. Sannan ai akwai 'yan takarkaru a misali, akwai Abu Bello 'yan ware wanda ni ne coordinator shi shekara 3 zuwa yanzu.
Shekara 3 kuna ga
Zuwa yau duk abin da ya shafi siyasa sa a Tsafe da ake yi, ni ne zan yi ta, ni zan je, ni ko menene, rashin lafiya, taimako, gina gyaran masallaci ko bohol ko wani mutum, ni ne. Idan na ce maka Alhaji Anas zan kawo abin da Abu ya kashe daga lokacin zuwa yanzu, wallahi billahi ina faɗa maka, ko mutane wanda ya hau yanzu inda ke kai.
Shi deputy speaker.
Eh, shi kansa yana labarin shi, wallahi bai cewa
Bai hidimar da Abu kai jahi.
Wallahi bai yi ta ba. Yana yin ƙoƙarin shi gwargwado, amma wallahi bai yi ta Abu ba. Har ga Allah. To an ba Abu yanzu, yanzu an yi sulhun, an ce yadda mun duk yadda za mu yi. Ni ina yaran Abu Bello. Kamar ta tunda ban kaiwa ga Abdulaziz Yari, amma ina kaiwa ga Abu. Dan shi ne na sani sosai, shi nake da shi. Abdulaziz Yari ma ina haɗuwa da shi mu gaisa. To yanzu a matsayin da aka ce an yi wannan sulhu, idan ana so Abu ya ci gaba da riƙe mu, in ba a son mu wace, ya kamata a yi mana?
Ya Jawo.
A taimaki Abu. Ko da ko abin da za a bashi zai rena, a bashi, sai mu gane cewa za a yi da shi. To amma ba a yi wannan ba. To ka jingine shi, shi ya yi haƙuri don Allah ya wadata shi na da abin da zai yi. Akwai wanda suna nan gefe a irinsu.
Kuma siyasa shi suka yi.
Kuma siyasa suke yi. To amma ba ka sani ba Alhaji Anas. Wallahi da ka sani wannan magana yana faɗa maka ita. Shi mai girma gwamna shi in ma shi nake so ya ji wannan maganar. Idan ya yi kwance da tunanin a haka za a cimma zaɓe na jihar Zamfara. Wallahi ya abin yana an yi haka kowa da kowa.
Cewa an jawo magoya bayan Abdulaziz ire-iren ku
Wallahi taƙiyya mutane wasu suka yi.
Taƙiyya?
Akwai ƙwarai akwai kitimurmura na nan ƙasa aji ga mutane. Muna jin su. Mun san da dama sun dai ce iya sun bi ni. Amma ba za a tantance wannan abu ba sai an je wajen zaɓe.
To amma ai Abdulaziz fa ya kira ku mafara.
Eh, ya ce a miƙe tsaye ko duk wanda Ƙwarai kuwa.
ya haƙuri ku ko ba daɗi. To ba ku biyayya.
To ai ba su da biyayya zaka ce ni na yi biyayya.
Eh, to ai yanzu in akwai wasu cikin ku waɗanda ba su shirya ma biyayya ba, ai ni
To yanzu ya za a gano waɗannan mutanen?
A kai ya ka gano akwai irin
To hanyar da za a bi ai ya kamata ita gwamnati ta tunani ko yadda za a bi a gano wannan mutanen. Kuma ai an san hanyar da za a bi. A je a nemo waɗannan mutane. Akwai mutane waɗanda su suna iya kawo abin da ake buƙata. To dogaro za a yi da waɗannan da aka ba SA da DGs da wasu nan tsaye.
Eh, to amma yanzu tunda ka zo da wagga magana, bari in baka labari. Yanzu gwamna na iya sauraron yanzu zai ma ji wagga hira da wannan abu da hake rezin.
Na'am.
Sai ga cewa to karamar hukumar da ya ba kwamishina huɗu, ko da kwamishinan tsaro, ko da kwamishinan lahiya, ko da kwamishinan yawon buɗe ido da hotel hotel, ko da kwamishinan ruwa, kuna da chairman local government service commission, kuna da SA irin su Muzakiru suna nan Birjet. Sai ya ce to me ya tsoro ne? Don wayan ga masu mukaman dole suna da magoya baya kuma za a yi don su.
To saurara ina zuwa. Alhamdulillah duk wannan kwamishin da ka lissafa akwai kwamishin da har yanzu ɗin Tsahe bai san shi ba.
Cikin wayan ga huɗu.
La ilaha illahu akwai da ni gaba na kwamishina ya zo Tsahe yana tambayar gidan wani mutum an yi rasuwa. Ya sha kwana haka da mota, sai wani ke cewa ga gidan can, sai na taso ce kun san kowa ya suka ce to wanda ke wakilta ku ne a Tsahe kwamishinan ku ne. Yanzu shine wani ban faɗa suna. Suka ce su ba su ce ba ku taɓa sanin shi ba. To ka gaya mana shi irin in ka ɗauki wannan example ɗin. To amma yanzu in kada ai kawo mana zan ma adalci ga magana. Yanzu in ka ɗauko Abu Dakto, wallahi wannan yaron yana ƙoƙari. Duk da amsori na ce mai yaro kila zai ga hira abokina ne, close friend ɗin shi ne ni.
No, zai kalle ta ba kila ba.
Bai da wani aboki close friend da kai dan tare muka tashi tun daga firamare har secondary tare. Ba bambanci aji. To ai ba daɗi ka ce mutum dai misali ka ci yaro. Amma in ka samu abu irin da za a samu masu yanda abu shi Abu Abdullahi yake Abu Doctor a siyasan can. To sai in ce gwamna bai da matsala. Da irin shi yanda Abu Bello ke yi. Yanzu na ana zuwa horon da ba Abu zan ce maka
A to ina ka aji sauran kwamishinonin? Muna da tsohon chairman Ali MC.
Yawa.
Muna da muna da shi A misali ne nake baka.
To ka dan ka ai na ce maka magana ce ta adalci. To Ali MC ma shi ma yana yi har ga Allah. Yana yi. Dan shi da al'umma shi baka jin suna kuka.
Amma ai kowane yana da yashi yara. Su sun san yaran, ai yaran suna nan suna zaune sun sani suna kuka ba su iya faɗi. Kuma mun san waɗanda suna kuka gidansu.
A siyasance.
Kwarai da gaske, ko kan bai kukansu ba.
To ina ka aje ire-iren su Haruna Sallau, suna nan masu mukamin gwamnati su Muzakkiru Sidi ga sunan SSA.
Ai wannan su
No, abin da saka ce ne ma gashin hila.
Tsaya ka ji, su Muzakkiru da kake magana, tsaya ka ji.
Wayan ga mutanen wa su ne wa komandodin da gwamna ka jira su kawo mai karamar hukumar mulki ta Tsahi.
To Ai duk ma da kalli su
Kuma ka aza ko da sulhun ku bai yiwu ba, su ne fa zai dogara gare su.
To a mun yadda da haka, ai ba mu ce gwamna ga ya dogara da su ba. Ai yanzu a wannan zaɓen da za a yi, Alhaji Anas, akwai wanda ya kace mashi asalin uwayen shi can yake, ƙauye yake, ya zo Allah ya mai arziki ya zama cikin garin Tsaye, ka ce ya je garin da aka haife shi, wannan garin ya kawo mazaɓai in yana iya zuwa. Alhamdulillah an na samu rashin kwanciyar hankali na wajen tsaro. Duk da akwai kwanci, kai ka je ka tunkari mutane ka ce ka zo musu magana a zaɓi APC ne kai tsaye, wallahi APC na da matsala. Ba a iya gaya Kwarai da gaske nake faɗi, ba a gaya ma gwamna gaskiya ne.
Kana faɗa wannan gada.
Kawai dai mutum in yana samu jiki shi kenan sai ya ce to bari ya tsaya haka salamun kaulan, ya kyala kowa ya ci shan wahala. Amma gwamna ya dawo ya sake lissafi sabo baya. Wallahi mutane na nan ƙasa.
Ka ce wai kitin murmura suna nan sun shirya ta.
Tun da yanzu ƙwarai kuwa To yanzu filin da nake ainihin wannan gwandan yana jina. Yanzu an kaje wani gurin sun yi fili, kana san kana labarin sun yi fire. Kamar yanzu Tsaye, ka san filin da ake yi, an je majalisu an zauna, ka san da ake yi. To ni ina ji. Ina mu'amala da mutanen ƙauye da dama. Duk ina ji. Wani ma yanzu baka iya ce mashi kai mai magana APC kai tsaye kai sai ka bi kana ta hikima da yan dabaru. To kuma shi gwamna ya kwance yanzu laya lau.
An yi sulhu.
An yi sulhu, an yarda da haka nan. To a sake dawo a lissafi su wa'annan mutanen da aka ke gani aka watsar. Wa'anda ɓangaren Abdulaziz Yari har ɓangaren Mara akwai wanda aka bari. Suna da magoya baya. Kuma suna bi, suna bi, suna da biyayya, kuma suna yi.
To amma don Allah mu dawo ga magana wanga deputy speaker ne. Duk wanda
Thunder Blows Online TV.
Thunder